هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. All praises are due to Allah, Lord of the worlds, who created everyone and everything, and out of his favor to mankind, he sent his beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam along with the glorious Quran so that he guides us unto the straight path. We are praying Allah to forgive our sins and to admit us into Al-Jannah Al-Firdaus. Today, we are gathered here in this very important mosque, the Central Mosque of the Nigeria Police Academy, here in Wudil, Kano State, to continue with the translations of the verses of the glorious Quran. And today is the 12th day of Ramadan, after the migration of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from Mecca to Medina al-Munawwara, 1444 years, which corresponds with the 3rd of April, year 2023, according to Gregorian calendar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin halitta, wanda ya halicci kowa da komai, kuma cikin ni'imarsa ga 'ya'yan Adam ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alkur'ani mai girma don ya shiryar da mu zuwa gidan aljanna. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu kuma ya tara mu a aljanna. Yau muna wannan masallaci har ila yau mai albarka, masallacin Juma'a na babban makarantar horar da ƙananan hafsoshin 'yan sanda kuma jami'ar 'yan sanda da ke garin Wudil a jihar Kano. Muna rana ta 13 ga watan Ramadan, 12 ga watan Ramadan, shekara hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madinatul Munawwara shekara 1444 daidai, wanda ya zo daidai kuma da 3 ga watan Afrilu shekara 2023 a kirgen Girgori, wato kirgen Kiristanci. Saboda haka muna fata Allah ya taimake mu. Mun sake taruwa a wannan masallaci ne ba don komai ba sai don ci gaba da karatun tafsirin ma'anonin ayoyin Alkur'ani mai girma. Muna Suratu Ali Imran, za mu tashi a aya ta 157 daidai. Mai Allah ce mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
To, in ba ku manta ba, jiya mun tsaya ne a inda Allah yake jan hankalin mumine, yake kuma gargaɗin mumine kada su yi koyi da halin kafirai. A yayin da kafirai na Makka suke gaya ma 'yan uwansu mumine a yayin da suka tafi ɗaukaka kalmar Allah a bayan ƙasa, ko kuma suka fita tafiya sai ainihin mutuwa ta same su, ko kuma a gidajensu, ko kuma wurin ɗaukaka kalmar Allah aka kashe su. Abu biyu ne, ko dai mutuwa ta same su, ko kuma wurin ɗaukaka kalmar Allah aka kashe su. To sai su ce ai da sun tsaya da mu da ba su mutu ba. Wannan aiki ne na kafirci. Saboda haka Allah ce ku mumine kar ku yi koyi da su. Kuma Allah ya nuna mana shi mutuwar kanta a hannunsa take. Tun da haka ne sai Allah ya ci gaba da jan hankalin mutane baki ɗaya da muminan. Ya ce wala in qutiltum fi sabilillahi, ya ku bayan Allah, wallahi in aka kashe ku ai a fil jihadi, wurin ɗaukaka kalmar Allah, aw mutum bidammin wa ƙuri'a bil ƙasar. Ana iya cewa wala in qutiltum aw mittum bil ƙasar aw muttum bidamma, duk daidai ne. Haka Wallahi idan aka kashe ku wurin ɗaukaka kalmar Allah, ya ku muminai, ko kuma mutuwa ta same ku, ko kuka mutu a gidajenku ko a hanya, to la magfiratan ka'inatan min indillahi li dhunubikum, to wallahi gafaran Ubangiji wacce za ta kasance ga ainihin zunubanku, wa rahmatan minhu, da kuma jin kai daga gare shi, shi Allah, lakum, a gare ku, ala zalika, akan haka, to wallahi khairun mimma yajma'una, ya fi abin da dukkan mutane da kuke gani masu dukiya da masu mulkin nan, kuna sha'awan dukiyansu, kuna sha'awan mulkinsu, to mutuwa da gafara Allah da jin kayinsa ta fi ka tara abin duniya ka mutu ba da gafara Allah ba. Yana amfanin mutuwan Ojukwu? Eh, kun san mai kuɗi ne ko ku sani ba? Ko da ke yaran yanzu ne wayannan ba su san, amma ai da kuna karatu, ku rinka karanta tarihin ku, ku karanci tarihin ƙasan nan, kun san an yi wani abu da ake kira civil war, wanda aka yi wata ɗaɗɗaya har 30, tun daga 1967 har 1970 tukun aka zo ƙarshen yaƙi, wata 30 ne aka kare shi. To wanda i jagoranci rarrabewar Najeriya da ficewa daga Najeriya a raba kanta, aka buga an buga don a zauna ƙasa ɗaya, shine Odumegwu, Colonel Odumegwu Ojukwu. Kuma babban soja ne wanda instructor ne a police, I'm sorry, zan ce Police Academy, Nigerian Defense Academy. Ya karantar da General Murtala ma. Yawancin manya-manyan sojojin wannan wancan lokacin shi instructor ɗinsu ne. Shi yasa ku rinka girmama malamanku. Amma da ya zo ya bijire ya nemi a raba ƙasar nan, aka ga bai kamata a raba Najeriya ba. Allah ya riga ya haɗa mu. To aka buga, aka yi buga buga har wata 30 aka ƙare. Ɗan mai kuɗi ne kuma mai kuɗi ne kuma ya mutu ya bar kuɗi da mulki. Amma idan babu imani, ina amfanin dukiya? Yanzu a nan da za a tambaye ka, a ce shikenan za a baka shugabancin Najeriya, kuma za ka fi kowa kuɗi a Najeriya, amma za ka mutu ba imani, wallahi ni ba zan yarda ba. Kai za ka yarda? Ku za ku yarda? To dukkanmu ma ba za mu yarda ba. Shine Allah ke gaya mana a nan, wato wala in qutiltum ko wala in muttum aw qutiltum, wallahi idan kuka mutu ko kuma aka kashe ku wurin ɗaukaka kalmar Allah, to ku sani cewan wato la magfiratun wa minallahi, wallahi gafaran Ubangiji da kuma rahamarsa, jin kai da yafe muku, ma rahamarsa ita ce aljanna. To sun fi abin da waɗanda suke ba ku sha'awa na mulki da ainihin wato dukiyan nan suke tarawa. Saboda haka kar wani abu ya ɗauke hankalinka kai musulmi ko ke musulma daga ainihin bautawa Allah bisa hasken Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. What we said in a nutshell is this. Yesterday, where we stopped, Allah rebuked the believers that they should not emulate the unbelievers in their wordings, in their saying that if those people that have been slain in the cause of Allah were to have heeded to their own advice not to join the Muslims, they wouldn't have been slain. So Allah said, do not copy them. They are astray. They are the losers. They will be punished in the hellfire severely. So don't follow them, because living and death is not in the hands of any other being, but they are exceptional prerogative of Allah subhanahu wa ta'ala. So after Allah rebuked us from that, now Allah said, verily, if you've been slain in the way of Allah, you Muslims, and or you died naturally, Without going out from your houses. Verily, forgiveness of Allah and His mercy that He will give you and made you to enter His paradise is better than what they are amassing of wealth and also power. And now I ask my Muslim brothers and sisters here that Nigeria fought a 30-war civil war, a 30-year civil war from 1957 to 1970, 30 years civil war.
30 months.
Eh?
30 months.
30 months, sorry, 30 months, getting to 3 years or thereabout. And the leader of the secessionist movement that made the war to be fought was Colonel Odumegwu Ojukwu. He was an instructor in the Nigerian Defense Academy. At that time, it was called Nigerian Training School. And he was instructor to so many veteran soldiers and generals of the Nigerian Armed Forces, including the revered General Murtala Muhammad. Odumegwu Ojukwu was the instructor. He was from a very wealthy family. He was highly educated from either Harvard or, I think he was from Harvard or Oxford. Is it Oxford? Cambridge, yes. One of the highest institutions in the world. And he was also a wealthy person. But when one dies not in the cause of Islam and not in a state of it, he is going to be a loser. So I ask also that if any one of us today, or all of us will be asked to choose to become the president of Nigeria and to be the wealthiest person in Nigeria, double rank, you will be given the presidency to be the leader of Nigeria and to be the wealthiest person in Nigeria. But you will not die as a Muslim. I said I will not accept. Will you accept?
Yes.
We will not accept. We better die as Muslims, earning the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala, and then be eligible to enter Al-Jannah Al-Firdaus. Allahu Akbar. So having said this, we should always try to remain within the ambit of Islamic Sharia. We should try not to die except in a state of Islam. Sai Allah ya ce.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah ya ci gaba da ce mana wallahi, lamul qasam ne, rantsuwa ne, in har kuka mutu bil wajhaini, malam ya karanta mutum ko, to za ku gani a wani ƙur'anin mittum ne bil mimi bil kasri. So wallahi idan kuka mutu, aw qutiltum, ko kuma aka kashe ku a wurin ɗaukaka kalmar Allah, wato fil jihadi kenan, aw ghairihi, ko kuma haka kawai kana zaune wani matsiyin Allah ya zo ya daba ma wuka ko ya harba maka libarbar ya kashe ka. La ilallahi ai la ila ghairihi, wallahi komawarku ba gurin wani Allah ba ne, gurin Allah za ku koma. Ina fata an fahimta. Gare shi ne tuhsharun, za ku taru fil akhirati fayujazikum, kuma ya sakan kama kowannenku gwargwadon yadda wato aikinka yake. Malam ya ce fa'ida, kad qasama ba'duhum maqamati ubudiyya. Ya ce to hakika an raba ma mutane, wasu malamai magabata sun raba makami mukami, matsayi matsayi na masu na bautar Allah, kowa da irin matsayin shi, rank ɗin shi wurin bautar Allah da yardan Allah shi. Salasatu aqsam, an kasa mutane kashi biyu, kamar shi mai littafin nan kashi uku. Faman abadallaha khawfan min narihi amanahu Allahu mimma yakhafu ilayhi. To duk wanda yake bauta Allah dan tsoron wutan Allah, jama'a muna tsoron wutar Allah ko ba ma tsoron ta? To duk wanda yake bauta Allah Don tsoron wutar Allah, Allah zai amintar da shi daga wutan, daga abin da yake tsoro. Ko wa ilaihi ishara, to akwai kuma manuniya akan wannan bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ayan da muka gama, ya ce la maghfiratan min Allah, to gafara daga wurin Allah da kuma rahamarsa tafi abin da mutane suke tarawa. An samu na ɗaya ko? Su ne masu ainihin tsoro, suna bauta Allah don tsoron wutar Allah. Kun fahimci wannan? Ina son ku sani ne, because it may be subject of examination shortcut. Ya ce wa man abadallaha shauƙan ila jannatihi analahu ma yarju ilaihi. To wanda kuma yake bauta Allah dan kwaɗayin aljannar Allah, kamar suwa kenan a nan? Kun yi shiru. Kamar dukanmu ko? Ko wasu mu ne? Har da OC Works, director of works kama da kai, duk muna son aljannar Allah. To duk wanda yake bauta Allah don kwaɗayin aljannar Allah, to waye ba zai kwaɗayin aljannar Allah ba? Dubi irin motocin aljanna. In ka ɗauko irin motocin yanzu na zamani ka haɗa su da motocin aljanna, sai su zama ƙauyanci. Za a gan su kamar irin kafin. Kun san Beetle? Kun san Volkswagen Beetle? Wasu ku ba su santa ba, don it is almost like a cake now, excommunicated ko? To kafin Volkswagen, in banda nan ɓangaren, wanda duk ya gaya mun kafin Volkswagen wace moto aka yi mai kamanta kafin ita, ga 2,000 ya je ya sha lagwada. To ba ma Volkswagen ɗin ba, in ka ɗauko yanzu wasu motoci ne na alfarma. Karka ce min Bugatti, don ita ma ta tsufa yanzu. Karka ce mini Ferrari. Mene? Ba Rolls Royce.
Allahu akbar.
Wannan ta Rolls Royce ta Ingila. Eh? Ita ai kusan kamar marsandi ne koyaushe da ita, suna dai canza model ne. Ashe ma babu motocin yanzu masu alfarma. Ko kuma dai mu ne 'yan ƙauye ba mu san su ba. Akwai wasu a cikinku masu hot headed wanda za su ce su sun san motoci. Na san wani mutum ɗaya a nan, amma yanzu ina jin shi ma ya yi laushi. In yana nan ya faɗa mana mu. Ina Abdulkarim Ahmad? Kullum ka ji shi ƙaryan motoci. Wacce ce yanzu ake yayi? Eh, mene? Esther? S class. Ok, Chrysler. To shikenan.
Allahu akbar.
A batta haka. To duk wa'annan ɗin da Tesla da su Bugatti, wallahi idan aka tuna motocinka na aljanna, wannan sai su zama ba a ma kallon su. Kai ba ma motoci ba ne, ba su wuce wheelbarrow ba. Ba su kai wheelbarrow gidanka na aljanna ba wanda za ka rinka kwasa shara kana sawa, in ma akwai shara. To waye bai son aljanna? To saboda haka duk wa man abadallaha shauqan ila jannatihi, duk wanda yake bauta Allah don kwaɗayin aljannar Allah, ana lahu ma yarju ilaihi, Allah zai sadar da shi zuwa abin da yake kwaɗayi, shine shiga aljanna ɗin. Waye ba zai so aljanna? Na gaya ma gidanka kai ɗan aljanna daga nan zai kai Sokoto. Saboda kai ba ɗan ƙaramin mutum ba ne. Swimming pool ɗinka ma daga nan sai ya kai kusan Zaria. Na ruwan Allah. Na ruwan Allah. To ya ce wa ilaihi isharatun, shi ma yana da hujjansa bi qaulihi ta'ala, da Allah ya ce wa rahmatun, wato da kuma jin kai, li'anna rahmata min asma'il janna. Haka kuma daga cikin sunayen aljanna akwai ar-rahmatu. Ku duba suratul Hadid. Haka nan kuma ya ce na ukun, wa man abadallaha shauqan ila wajhil karim. To duk wanda yake bauta Allah don kwaɗayin fuskar Allah, don kwaɗayin neman yardar Allah, shi ba wai tsoron wutan ko kwaɗayin aljanna ba, kawai don son Allah ke bauta Allah. Akwai su ko babu su? Akwai su. Ya ce to la yuridu ghairahu, baya nufin wani abin da ya kai tsoron Allah ɗin da son Allah.
Fa hadha huwa al-abdul mukhlis, ya ce to wannan shine bawa tsarkakakke, alladhi yatajalla lahu al-haqqu subhanahu wa ta'ala, wanda Allah yake haskaka shi, sarki ya tabbata a gare shi maɗaukaki, fi daril karamati, a cikin gida na karimci. Wa ilaihi ishara, shi ma wannan akwai hujja bi qaulihi ta'ala, inda Allah yake cewa la ilallahi tuhsharun, to zuwa ga Allah za a tara. Wannan magana ce mai littafin nan a Sheikh Abubakar Gumi ya kawo, ya kawo ne don mu sani, kar a ce ba mu sani ba. Ina fatan kun fahimta. Na ɗaya, mai bauta Allah don tsoron shiga wutan Allah ko? Na biyu, mai bauta Allah don kwaɗayin aljannar Allah. Na uku, mai bauta Allah don neman yardar Allah, don son Allah kawai. Ina fatan fahimta. To duk ukun nan yi malam ya kawo ne don ya sanar da mu ga irin abubuwan da malamai da dama suka tafi a kai na cewan wannan rabe-raben, wani na son Allah don tsoron aljanna, don kwaɗayin aljanna, wani na son Allah don tsoron wuta, wani na bauta Allah don son Allah. To kultu, sai shi malam ya ce, ni ko sai na ce, wa in kana fihi wujuhun tafsir qimatu, in akan cikin wannan akwai wani dalili mai ƙarfi, to lakinnahu, sai dai ni a wurina, khurujun an tafsirihi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi alladhi rawahu Umar radiyallahu anhu. Yace to amma ni ina ganin wannan bayani ya saba ma wato fassarar ma'aikin Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi a cikin hadisin da Umar radiyallahu anhu ya rawaito lahu, so ya rawaito yawa, rawahu Umar ko, thumma, ina jin sun tsallake, thumma qala lahu ayyu jibrilun wa ma'aha, sai ya ce ya ci gaba ne, ya ce a cikin hadisin, sa'an nan ya ce mishi, ya ce ma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ma Jibrilu, wa mal ihsan, shi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi mala'ika Jibril. Wannan kun san hadisin na cikin Arba'un Nawawi, mal mata sa'a wa ma amaratuha kaza kaza ko, a ciki a nan ya ce wa mal ihsan, menene ihsani, kyautatawa a cikin bauta? Kala an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu Allah subhanahu wa ta'ala yarak ko, ka bauta Allah kamar kana ganin shi, duk da kai baka ganin Allah, to ai shi yana ganin ka. Kaga wannan tsantsan hadisi ne. To malam sai ya kafa hujja da wannan, ya ce shi yana ganin wannan shine asalin abin da ya wancan magana na masu bauta Allah da kaza da kaza, kowa an keɓe shi da kaza, ya ce ai to an saba ma tsantsar tauhidi a nan. Kuna fahimta? To shine ya ci gaba da cewa wa qauluhu ta'ala, da kuma faɗinsa maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani inda ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lallai ku sani rahamar Allah, jin ƙayinsa da aljannarsa kusa take ga masu kyautatawa. Ana son kenan kullum mutum ya zama mai kyautatawa a ayyukansa, mai kyautatawa a maganarsa, mai kyautatawa a mu'amalansa da shi kanshi, da ubangijin shi, da iyalansa, iyayensa, makwabtansa, da kowa. Ka zama mai kyautatawa. Me ma'anan kyautatawan? Kai abu don Allah. An fahimta ko? Fal ibadatu, malam ya ci gaba da cewa to ita ibada labudda laha min salasati jami'an, ya ce ba makawa in dai mutum yana so ya zama abidi wanda zai ansa sunan bawan Allah wanda yake yin abin da Allah yake so, to duk abu ukun nan da aka faɗa sai ya haɗa su. Kun fahimta? Sai ka haɗa kana bauta Allah don kana kwaɗayin aljannansa. Sai ka haɗa kuma na biyu kana ainihin bauta Allah don kana ainihin wato kwaɗayin shiga aljannarsa. Sai na uku kana bauta Allah don tsananin soyayyarka gare shi. To duk wanda bai haɗa wannan ba, to bai ansa suna abidi ba. Ina fata an fahimta. Ko akwai wanda baya ɗaya daga ciki? In ka duba, in ka cire ɗaya daga ciki akwai gibi.
Dole mu ji tsoron Allah, amma mu bauta Allah don muna tsoron wutansa. Waye bai tsoron wuta a nan? Mu naɗa shi hero of the Nigeria Police Academy. Babu shi. Ko? To, duk muna tsoron wutar Allah. Waye bai sha'awar aljanna? Duk muna sha'awar aljanna. Waye bai son Allah don tsananin so na Ubangiji? Duk muna son shi. Ashe shi yasa malam ya ce labudda in dai ba makawa duk sai ka haɗa wannan guda ukun kafin ka zama cikakken mai bauta Allah. Ina fata an fahimta. Kun fahimta? To, alhamdulillah. Ya ce saboda haka, wato khawfu azabillahi wa raja'u rahmatihu wa shauqu ilaihi. Ai inqiyadu ilaihi shine miƙa wuya ga Allah, bimtisali amrihi, don ka yi abin da duk Allah ya umarce ka ka yi. Wajtinabi nahyihi, kuma ka bar duk abin da Allah ce ka bari. Wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, to kar a same ka mazinaci, kar a same ka mai luwaɗi, kar a same ta ke mumina kina yin abin da ake kira musahaka, shine lesbianism, ko kuma da Hausa me ake cewa? Maɗigo. Allah ya hana shan giya, to kar a same ka gurin giya, kar ka yadda ka sha giya. Wannan shine abin da Allah ya ce a yi kuwa, sada zumunci bayan abubuwa na farillai ɗin nan duk a same ka ciki. Gashi nan duk kun bar abin da kuke, kuna da dama yanzu kuna bacci, kuna da dama yanzu kuna hostel ɗinku kuna tattaunawa ko kuna, amma kun bar komai kun zo don jin ɗaukaka kalmar Allah. Wannan bin umarnin Allah ne, da'a ne, kuma hanya ce da muke fata za ta kai mu aljanna insha Allahu karim. Ya kamata ni ma yanzu ina wurin shaƙatawa ko ina gidana ko, amma bai yiwuwa, muna neman aljanna ta waɗannan hanyoyi ukun. Kun riƙe su ko? To, in a nutshell, we have discussed extensively the explanation of the author of this book upon the categorization of the worshippers by some scholars, that there are a group of people, there is a group of people who worship Allah because they are afraid of His terrible chastisement by hellfire. For the fear of hellfire, they worship Allah, which is good. All of us fear fire or hellfire. And then the second category is those that worship Allah wholeheartedly because of their love and aspiration to enter the paradise. All of us love paradise. So therefore, we worship Allah. Second good. And the third categorization is those people that worship Allah purely because of their unadulterable love for Allah, their unalloyed loyalty to Subhanahu wa Ta'ala. They are only wholeheartedly worshiping Allah because Allah is worthy of being worshipped. So these are the categories that the author, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, cited in his tafsir, Raddul Azhan ila Ma'anil Quran. But he said, and I quote, he said, "I said that this categorization, even though they are very okay, but they are contrary to the report of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which Caliph Umar bin Al-Khattab reported in a hadith, where Angel Gabriel came down and was asking Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam so many questions, among which he said, "What is benevolence? What is goodness in worship? Mal ihsan. What is benevolence? What is goodness in worship?" He said, "To worship Allah as you are seeing Him. Although you are not seeing Him, but He sees you wherever you are. So when you know that Your supervisor is seeing you, you must behave. Not to talk of Allah subhanahu wa ta'ala, the one that initiated your creation, created you and is your sustainer and cherisher. And he is, you are imagining is if he's beyond imagery, because he really sees you and he is aware of what you do. So you will see anybody who now has the consciousness that God is seeing him always, he will be very obedient to Allah, and he will leave what Allah doesn't want him to do, and he will do all what Allah that asks him to do. Is that clear? So that is what Malam said, that since that is ihsan, then it is very much important for us to note that all these three categorization, to love Allah, I mean to worship Allah because you fear his hellfire, to worship Allah because you love to enter his paradise, to worship Allah because you love him, all these three must be present in our hearts so that we will be true believers, true worshippers. Are we together? So that is what the Sheikh explained to us. And he said, ثم ذكر تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم أخلاقه. Then Allah subhanahu wa ta'ala mentioned the character, mentioned to the Prophet sallallahu alaihi wasallam his own character, التي جعلت أصحابه يلفونه حوله ولا يتفرقون عنه ليقتدي به كل إمام للمسلمين بعده. Then Allah mentioned to the Prophet sallallahu alaihi wasallam his good character, so that the believers will now come and copy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam after him. Every leader should copy the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because Allah said, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. You have the best example in the character of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So it's always a copier of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in what we are asked to copy from him. So he said, وأباح له في مسألة الحرب مشورة أصحابه. And it has been made good for the Prophet sallallahu alaihi wasallam to seek for the opinion of his companions in issues of war, to get their own opinion بعد التوكل, after depending on Allah, على الله وقبل أن ينزل عليه القرآن, before any matter, I mean revelation is revealed touching on the matter. When there is no clear-cut revelation from Allah on the matter of waging war or executing war, Allah now asks Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to seek for his companions' opinion. And if they give him the opinion, then he should just depend on Allah and go ahead to execute the war based on the opinion they have reached with the Sahaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, wato ya bayyana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kyawawan halayensa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Allah ya hore masa su, kuma ya ce mishi duk a abin da zai yi wanda bai shafi abin da nassi ya sau ba, to ya nemi shawaran sahabbansa. Wannan zai daɗaɗa ma sahabban kuma zai kawo haɗin kai. Saboda haka idan kuma suka yarda akan a yi kaza, to kada a ji wani nauyin yi, a aikata, za a samu yardar Allah da dacewa a ciki. Shine Allah ya ce mai fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fabima rahmatin min Allah. To fa ma ɗin nan an ce za'ida ce, redundant ce, aikin banza take a gurin masu nahawu fa. Fabima rahmatin, ai kana iya cewa fabi rahmatin, kaga shortcut kawai. Saboda haka fabima rahmatin min Allah linta lahum. To fa don wata rahama ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya hore maka da ita, linta lahum ya Muhammad, ka zama mai sauƙin hali, mai tausasa ma ainihin muminai. Ku duba irin yadda suka jawo aka yi asara a yaƙin Uhudu ta hanyar saba ma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayan da ni ne sai mutane da dama sun je sel. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne mai sauƙi ne, layyinin ne. Kawai sai ya ce musu ba ku kyauta ba lokacin da na ce kada ku bar duty post ɗinku na mutum 70 na archers ɗin nan, na maharban nan. Ai barin da kuka yi shine Allah ya jarrabe mu aka rizba mu a yaƙin nan. Wallahi ni ne sai na kulle da dama kuma a yi defaulting ɗin da dama a yi ta trial. Ya mana in an samu mutum da laifi, DC Lawal ya kore su. Yes. So to Annabi sallallahu alaihi wasallam saukin hali gare shi, don haka mu zama masu tausasa wa mutane. Ya ce to shi yasa wato sahalta ko akhlaqaka idza khalafuka, ka zama mai sauƙaƙa halayenka gare su a yayin da suka saba maka ya kai Annabi sallam. Walau kunta fazzan, ai da ka kasance mai mummunan hali ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ghalizal qalbi, wato jafiyan mai ainihin kakkausan zuciya marar tausayi, lam faddu min hawlik, wallahi da sahabban nan sun watse gabarinka, da mu ma addinin bai zo mana ba, da sun watse. To amma fa'afu anhum, ka kau da kai gabarinsu ko akan laifin da suka yi, wastaghfir lahum zunubahum hatta aghfira lahum, ka roƙa musu gafaran ainihin zunuban da suka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai na gafarta musu. To ku duba ka ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana yaban shi da ainihin linil khuluq, kyawawan sauƙaƙan wato ɗabi'u da kuma taushin hali ko. To sai Allah da yake yaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yake shi kuma ra'ufun ne, mai tsananin tausayi ne, halimun ne, mai tsananin haƙuri ne, ra'ufun halimun, sai Allah. Kuna fahimta? Sai ya ce kuma to ka roƙan musu gafara har sai na gafarta musu. Ashe Allah yana da haƙuri, mai tsananin haƙuri ne kuma mai tsananin wato tausayi ne. Wa shawirhum, kuma ba a nan ba, ya ce ka ainihin wato nemi shawararsu na ra'ayinsu fil amri, a cikin sha'anika min alharbi, na daga yaƙi, tatayyiban liqulubihim, wato don ya zama an daɗaɗa ma zuka. To duk wanda kana babba ka nemi shawaran shi baka daɗaɗa mishi ba, ka ɗaukaka darajar shi, zai ji daɗi ko ba haka ba? Kuma wato wakana sallallahu alaihi wasallam kasiral mashawarati lahum, tun daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗa zama mai yawan neman shawara ga sahabbansa. Fa idza azamta ala imda'i ma turidu ba'da al-mashawarati, to a lokacin da duk kai niyan gudanar da abin da kuka yi shawara bayan kun yi shawaran ko, wa in lam yanzil ilayka alquran fi, ko da da yake abin da alqur'ani bai fito ya yi bayani a kan shi ba gare ku, to fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah da kai da mumine din, sik bihi, ka ɗaura zukatanku bisa yarda da Allah, wa taqaddam fi tanfizihi, ka ci gaba wurin gabatar da wannan abin da kuka yi shawara a kai ɗin nan. Wala tantazir shay'an, kada ka jira komai, fa inna ridallahi fihi, to a ciki zaka samu yardar Allah. Wato har yanzu in ka yi shawara da abokanka na ƙwarai akan ayyukan alheri, kuma ka san mutane ne masu tsoron Allah, to kada ka ji ɗarɗar, In dai abin bai saɓa ma shari'a ba, ka je ka yi, Allah zai taimake ka. Inna Allah, lallai Allah, yuhibbul mutawakkilin. Ku sani lallai Allah yana son masu dogaro ga da shi Allah ɗin. An fahimta ko? Hadha wa fihi ghairuhu min babi aula. To wannan fa akan abin da bai shafi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya fi zama abin buƙata. Khassasat mas'alatul harbi lahu sallallahu alaihi wasallam, an keɓantar da abin da ya shafi matsaloli na yaƙi bil mashawarati, da neman shawara, talban li ta'lifil qulub, don ana son a haɗa zukatan muminai. Idan za ku, when you are going for any operation, don't allow yourself to be divided based on your opinions. This one said, "No, let us not go without reinforcement." And this one said, "Okay, if we are looking for reinforcement, let us look for reinforcement from police mobile force." This one said, "No, we should look from counterterrorism unit." So if there is this kind of diversion of opinion and you have not ironed it out with a very unanimous agreement, then there will be problem in the execution of the operation. This tactics is from Quran. Whenever you are going out on any operation, make sure that you agreed upon what and when and how to do it. Is that clear? Yes. Don't dispute. Shi yasa lokacin yaƙi, idan aka ce a yi advancing, idan mutum ɗaya ce no, in bai kawo wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, harbe shi ake yi, because he will bring weakness into the Muslim army. So you don't take chance. So that's why it is good to sit down and do what we call action plan, operation order. They will teach you operation order. So when you finish your operation order and your commander or grand commander sign, no deviation. It must be implemented. Kun fahimta ko? To wannan shine, this is a tactics that started with Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He is the author, he is the implementer, and then we are supposed to emulate him. I think we are stopping here so that our cadets will march forth to the cafeteria to collect their food for iftar. Abin da na faɗa daidai, Allah tara mu a ladansa. Kurakuran da na yi ni, Allah ya yafe mini, ku kuma Allah shafe shi a zukatanku, kar ku yi aiki da shi. Kamar yadda kuka gani, akwai ɗan uwa, babban amini na kuma ɗan uwanku, shine Alhaji Usman Mu'ad. Ya yi mana alkawari za su zo su rinka ɗaukan wannan tafsiri daga WTV, kuma ga su nan kuna ganin su sun zo suna yi. So muna fata Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya ƙara musu lafiya, imani da arziki da mu baki ɗaya. Abu ɗaya ne ba mu yi magana ba, gashi har mun zo 10 na tsakiya ko? Shine ranar da za mu zo iftar a wurinku. Ba ku gayyace mu ba, to mu za mu gayyaci kanmu. Na ɗan yi delaying in ji ko Amir ko Imam naku zai kawo mana gayyata. Ko hostel ɗinku ka gayyacen, in ɗan furarka ne zan zo in sha. Amma tun da ba ku gayyace mu ba, ga shugabanmu nan, chairman namu, Professor Suleiman Sai, za mu bar shi ya magana da ku a sa ranar da commandant, deputy commandant, and all the directing staff and our Muslim brothers that are here will come forth for iftar. And insha Allah, it will be a grand iftar. Yes. Grand iftar in the sense that I, Ahmad Abdurrahman, insha Allah, will personally shoulder the responsibility and foot the bill. So if there is any less in the items of the menu, it's your fault. So your leaders should be very free to discuss with our chairman and his members. Put everything, insha Allah, Allah will give us the power to To put the bill from our pockets, not as people are going round when I came newly that Commandant is giving preferential treatment to Muslim cadets. It's not preferential treatment. It's Islamic way of life. We are encouraged to feed our Muslim brothers that are fasting. I even told them, those that were mischievous in their petitions and insinuations, I told them that if my Christian cadets will remain in the campus, of course, in the academy during Xmas or Christmas, I will do something similar to them. But they don't, alas, alas, they don't remain in the campus. They always go for holiday, and it is always during holiday. But even last Christmas, I have supplied a very generous gift from the academy to them, and some of my friends from my own pocket. So we'll never be, you know, cowed down in doing what Allah, you know, wants us to do. So Professor Sai will sit down with you and we will enjoy the iftar that day. What I now request from him is to get the bill and the date. Inshallah, we shall all be there. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.